Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin a wuta. A Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Tahdiru ya kawo mafarkin wuta, babi da yake magana akan mafarkin wuta. Sannan Abubakar bin Muhammad a cikin littafinsa Jami'u Tafasil Alam shi ma ya kawo babi da yake mafarkin wuta. Sannan Muhammad bin Sirin a cikin littafinsa Tafsir Alam shi ma ya kawo babi da yake magana akan mafarkin wuta. Babin da yake magana akan mafarkin wuta da ya zo a cikin Tafsir Alam na Muhammad bin Sirina, shafi na 396, babi na 42, shi ne za mu yi bayani mu ji abin da Muhammadu bin Sirina yake faɗa. Babin yana magana akan mafarkin wuta da kuma yadda al'adar wuta take da ƙirare da take ci da sauran abubuwa da take ci, ma'ana ko a ce itace, da kuma mafarkin watan kamar fitila da ake kunna mata wuta, da dukkan wani ƙyalle da ake sa wuta kamar a ci balbal, da abin da yake saduwa da wannan abin da ake amfani wajen kunna fitila ɗin in fitila ce. Ita wuta tana da fassarori da dama da za a yi mata. Na farko dai, fassara ta farko, a iya ɗaukar wuta wani sarki ne babba, saboda duk wani ƙasa da take da ƙarfi ana tsoronta ne saboda wuta. To da makaman duk da ake amfani da shi a zamanin nan da wuta ne. Da haka na farko za a iya fassara cewa sarauta ce ko wani babban mutum. Fassara ta biyu, ana iya fassara mafarkin wuta da ainihin jahannama ita kanta, saboda ainihin jahannama ce. Sannan ana iya fassara mafarkin wuta da azaba. Ana iya fassara mafarkin wuta da azaba da Allah Maɗaukakin Sarki yake jarabtar bayi da ita. Amma mafi yawa mafarkin wuta in a cikin gari ne, a cikin gida aka gani kamar ana gobara, idan ya zamanto wutar da hayaƙi, rigima ce za ta tashi a gida. Idan kuma babu hayaƙi, wutar yana nuna cewa lallai haƙiƙa jinya ce za a yi. Da haka mafarkin da yake da alaƙa da wuta yana da yawa, bayaninsa sai dai a riƙa tuntuɓar mu in akwai son ƙarin bayani akan abin da muka faɗi ta channel ɗinmu mai suna Fassarar Mafarki TV. Insha Allahu za a samu cikakken bayani, ko a kira lambobin wayarmu da muke sawa akan watan ainihin bidiyon mu. Assalamu alaikum.